An kama wato Abubakar Lawal Trump, wato malamin addinin nan, wato ɗan Izala, wanda ya gaza kawo wato faifan bidiyon da aka ce an ba shi awa 24 ne ya kawo faifan bidiyon da yake cewa wato 'yan Tijjaniya wasu daga ciki suna bauta ma wato kaburbura da kuma malamansu. Tuni dai wato aka sankamo shi a hannu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Mun gode. An kama wato wanda aka fi sani da suna Sheikh Abubakar Lawal Trump tun bayan da aka bashi awa 24 da wato ya kawo ainihin wato faifan bidiyon da ake nufi cewa inda yake magana akan cewa lallai cewa wasu daga cikin 'yan Tijjaniya suna bautawa kaburbura wato da kuma wasu wato manyansu, kamar yadda yake faɗa, wato ana nufin cewa wato waɗanda suka rasu, wato har da manyan wasu wato manyansu wanda suke gani. Tabbas dai wannan da ya biyo bayan wato wani wato lokacin da yake wani majalisi inda wato Sheikh Abubakar Lawal Trump na Kano yake buɗe baki yake cewa akwai waɗanda suke bauta ma wato kaburbura da kuma wato malamansu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Sai dai kuma hakan ya jawo masa cece-kuce daga 'yan ɓangaren Tijjaniya, inda tuni wato aka fara cewa an ba shi awa 24 da ya kawo wato ainihin wannan faifan bidiyon inda ya gani, domin kuwa idan bai kawo hakan ba, kai tsaye ba za a yi wata wata ba, za a maka shi a gaban kotu domin ya ansa laifuffukan da ake zarginsa da shi. Ba dai shi ba ne kaɗai malamin da yanzu haka ake ta shari'a da shi, akwai wato Abdulaziz wato Dutsen Tanshi, wanda shi ma tuni wato aka fara shari'a da shi, musamman ma akan wasu abubuwa da ake zarginsa masu zafi. Sai dai ana kallon cewa wannan abu da ke faruwa a tsakanin wato ɓangarorin wato malamai, musamman ma ɓangaren Izala da wato ɓangaren Izala da ɗariƙa, ana ganin cewa akwai wata tsamin dangantaka, musamman ma ɓangaren kuskuren rashin fahimta a tsakani, inda duk inda wani ya kuskure ko kuma ya faɗi abin da ba daidai ba, wannan ɓangaren ba zai jira ba, zai yi ƙoƙari ya hito ya yi bayani a kansa. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da yake rura wutar rikici, musamman ma idan aka yi duba da cewa akwai abubuwa da ake samun matsaloli a tsakaninsu. To amma sai dai daga ɓangaren wato wanda aka fi sani da cewa Abubakar Lawal Trump, har yanzu daga ɓangaren sa ba a ji wani bayani ba tun bayan da aka ce wato an ayyana sa a matsayin cewa an ba su awa 24 da ya kawo faifan bidiyon da ya tabbatar da cewa suna bauta ma kaburbura da wasu ma waliyansu. Sai dai kuma har yanzu bai fito ya yi bayani akan wannan bayani ba. To amma abin jira a gani shine, shin ko zai iya gabatar da wannan faifan bidiyo na wannan zargi da yake gabatarwa? Tabbas dai ana yawan samun irin wannan ƙalubale, musamman idan aka yi duba da yanayin ɓangarorin biyu, wanda kuma a yanzu dai ana kallon cewa hakan na ɗaya daga cikin abin da yake kawo rashin fahimta a tsakani, wanda ake kallonsa da cewa kuskuren da ɓangarorin ko kuma wani ɓangare yake faɗi, duk inda wani ɓangare ya kawo abin da bai dace ba, to tuni wannan ɓangaren zai fito yi bayani a kansa. Kuma duk inda wancan ɓangaren ya yi kuskure, haka zalika shi ma wannan ɓangaren zai yi ƙoƙarin ya hito ya faɗi kuskuren da wannan ɓangaren ya yi. Haka dai ya sa wasu daga ciki suke ganin cewa akwai kalaman da wasu ke faɗi wanda kuma yake yin zahi, wanda abin yake rikiɗewa ya juye daga wato sauraron fahimtar juna, hasali kuma ya koma wato a wajejen da za a koma wajejen shari'a. Sai dai har yanzu ana jiran wato wannan zargi da ake masa da cewa ya kawo hujjojin da ya sa yake faɗin wa'innan kalamai. Sai dai ana kallon cewa zai iya kawo wannan, musamman ma idan yana da hujjar da ta sa ya faɗi wa'innan kalamai. Idan ko har babu ita, to alƙawarin da.
Suka ɗauka idan har bai hito da wannan hujjar ba, to lallai ne za su zai fuskanci wato za a maka shi a kotu, wanda ake zarginsa da cewa yana cewa wato suna bauta ma kaburbura da ma wasu malamansu, musamman ma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Sai dai shi wato Abubakar Lawal Trump har yanzu dai daga ɓangarensa bai fito ya yi bayani ba, duk da dai an san cewa malamin na ɗaya daga cikin malamai waɗanda ake kallon su masu iya hitowa su tsage gaskiya komi ɗacinta, domin kuwa shi akan faɗin gaskiya kamar yadda yake bayani babu gudu ba ja da baya. Kuma haka dama wasu ke kallon cewa haka ake son malamai su hito su riƙa yin bayanin abin da aka tabbatar da gaskiya ne, wanda kuma ƙarya ne su yi ƙoƙarin wayar da waɗanda ba su san wannan ba. Wannan na ɗaya daga cikin abin da yake cikin koyarwar malamai. To amma sai dai daga nasu ɓangaren waɗanda suke cewa za su maka shi a kotu, shin abin jira a gani ko idan awa 24 ta yi ba su bai kawo wannan hujjoji ba, shin ko za su iya maka sa a gaban kotun? Abin jira a gani shine ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin mu ji yadda ta kaya tsakanin wato Sheikh Lawal Trump da sauran kuma wato malaman da suke zargin sa. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.